Yaƙin Khaibara, sannan Allah ya ce za su je su karɓo wato ganima a Farisa, wato a cikin gaggawa. Sannan Allah ya tanada musu na Khaibara, ba sai an gwamza yaƙi ba, za su je su karɓo ta. To sai Allah ya ce wa huwa allazi, Allah da ya taimake ku a yaƙin Khaibara da na Farisan nan fa, shine wanda kaffa aydiyakum ankum, ya kama hannayenku akan kafirin Makka, kuka shiga Makkan ba ku yaƙe su ba, ku annabi da mutanenka. Wa aidiyakum ankum, ko ya kama hannayen kafiran Makka, kuka zo kuka shiga Makka ba su yaƙe ku ba, in ji Allah. Wa aidiyakum, Allah ya kame hannunku, kai kuma annabi da kai da mutanenka, anhum, daga kafiran Makka, ba ku yaƙe su ba, ba su yaƙe ku ba. Amma kun zo da makamai, kun zo da niyyar yaƙi. Wannan yaƙin ba a yi shi ba, in ji Allah. Allah ya kama hannun kafirin Makka, ya kama hannun annabi da mutanensa, babu yaƙin.